To a labaran za a ji cewar mai alfarma sarkin musulmi ya ayyana gobe Laraba a matsayin ranar idin ƙaramar sallah. Hukumar EFCC ta gargaɗi makarantu da otal-otal da sauran wuraren kasuwanci da su guji karɓar dala wajen gwanar da harkokinsu. 'Yan majalisar wakilai 60 sun buƙaci shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ya murabus daga kan kujerar sakamakon zarginsa da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Sannan daga ƙetare, wata mata ta rasa ranta bayan da wata gada ta rufta kan layin dogo a can ƙasar Rasha. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Yau take Talata, 30 kenan ga watan Ramadana, shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 9 ga watan Afrilu na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta maku labaran. Majalisar Ƙoli kan harkokin shari'ar Musulunci ta ƙasa ƙarƙashin shugabancin mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta ayyana gobe Laraba a matsayin 1 ga watan Shawwal kuma ranar idin ƙaramar sallah, wanda aka yi kawo ƙarshen azumin watan Ramadan na shekara 2024. Mataimakin babban sakataren majalisar, Farfesa Salisu Shehu, ne ya bayyana haka da cikin wata sanarwa da aka fitar a daren jiya. A cewar sa, sakamakon rashin ganin jinjirin watan Shawwal a jiya, hakan ya nuna cewa watan azumin Ramadan ya cika kwanaki 30 cif a yau Talata. Majalisar ta yadda Allah maɗaukakin sarki ya karɓi azumi da aka da sauran ibadojin da aka wannan wata na Ramadan, tare da fatan za a yi idin ƙaramar sallah lafiya. Tun da farko masarautar Saudiya ce ta ayyana gobe Laraba a matsayin farko ta watan Shawwal, sannan kuma ranar idin ƙaramar sallah sakamakon rashin ganin watan da aka yi. Ta wani ɓangaren kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta bankaɗo shirin da wasu makiya ke yi, wanda ta bayyana a matsayin ƙungiyoyin 'yan siyasa da na addini, domin ta da husuma 'yan bukukuwan ƙaramar sallah. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ne ya tabbatar da haka a ranar Litinin yayin ganawarsa da masu ruwa da tsaki na rundunar. Ya ce wuraren da aka shirya ta da husumar sun hada da Ƙofar Nasarawa da Ƙofar Mata, sai Ƙofar Wambai da kuma Ƙofar Kudu, inda ya shawarci masu wannan bakar aniya da su gaggauta janye shirin nasu ko kuma su fuskanci doka. Ya ji tana aka gano masu shirya wannan makarkashiya da kuma waɗanda suke ɗaukar nauyinsu, kuma yanzu hakan da 'yan sanda ta jihar Kano da sauran hukumomin tsaro sun shirya tsab domin kawo mutanen gabanin da yayin da ko bayan bukukuwan sallah. Shi kuwa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince na ɗan ƙarin masu ba shawara ta musamman guda tara da kuma shugabannin wasu hukumomin gwamnati domin inganta yanayin tafiyar da mulkin gwamnatinsa. Wata sanarwa daga kakakin gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce gwamnan ya naɗa tsohon shugaban ƙungiyar ASUU reshen jami'ar Bayero, Farfesa Ibrahim Magaji Barde, a matsayin mai bai shawara ta musamman kan harkokin tattara haraji. Sauran su ne Honorable Baba Abubakar, wanda likafarsa ta yi gaba zuwa babban sakataren hukumar kula da makarantu ma zaman kansu da kuma na sa kai ta jihar Kano, yayin da Dr. Abdulhamid Ɗanladi ya zama mai ba gwamnan Kano shawara ta musamman na biyu kan harkokin 'yan Kano mazauna ƙasashen waje, sai Injiniya Bello Muhammad Kiro mai ba gwamnan Kano shawara ta musamman kan albarkatun ruwa. Kazalika gwamnan na Kano ya sake naɗa Yusuf Sha'ibu Imam, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, a matsayin mai ba shawara ta musamman kan harkokin matasa da wasanni, yayin da Dr. Nura Jafar Shanono likafarsa ta yi gaba zuwa matsayin shugaban hukumar Reka. Shi ko Honorable Nasir Mansur Muhammad ya zama babban daraktan hukumar kula da ƙana da matsakaitan sana'o'i, yayin da Aminu Hamidu Bako Ƙofar Na Isa ya zama mataimakin shugaban hukumar NADA da dai sauran naɗe da gwamnan na Kano ya yi. To har yanzu dai muna nan Kanon Dabo, inda gwamnatin jihar Kano ke alkawarin ba da kulawa ta musamman ga tallafawa mata da yara da marayu da masu buƙata ta musamman da marasa galihu a cikin al'umma. Da ke jawabi a wani taron tallafawa marayu maza da mata su 1,000 da kuɗi da kayan sallah wanda gidauniyar Useful Rich Foundation ta shirya a ƙaramar hukumar Kumbotso, mai ba da shawara ta musamman ga gwamnan Kano kan harkokin mata da yara da masu buƙata ta musamman, Sadiya Abdu Bichi, tare da ƙudurin gwamnatin jihar Kano kan muhimmancin sassa ko kuma inganta ayyuka na jin kai kenan ga al'umma. Bichi ta kuma mika tallafin da uwar gidan gwamnan Kano Hajiya Maryam Abba Kabir Yusuf ta bayar, wanda ya ƙunshi atamfofi 50 da kuma kuɗi naira 200,000 ga marayu, wanda ke nuna goyon bayan da gwamnati ke ci gaba da baiwa al'umma masu rauni.
Wannan abin da Hajiya Zainab.
Take yi yana ɗaya daga cikin muhimman abin da gwamnan na Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yake sawa a gaba. Yana tausaya wa yara, yana tausaya wa mata, yana tausaya wa marayu. A duk inda ya san al'amura na mata ne, ko na marayu ne, ko na yara ne, to yana nan yana gaba, yana so a kyautata musu, a yi abin da ya kamata.
A nata jawabin, wacce ta kafa gidauniyar Useful Rich Foundation, Hajja Zainab Abdullahi, tare da nauyin na bai ɗaya na tallafawa marayu da marasa galihu, inda ta buƙaci ɗaiɗaikun mutane da su bayar da tasu gudunmuwar domin ci gaban al'umma.
Baya haka na sallah da muka yi a tamfuna wa mata da yaduka ga maza kimanin 1,000, muka zo da niyyar mu raba marayu. Kuma cikin ikon Allah aka gayyaci Her Excellency matar gwamnan jihar Kano, kuma cikin ikon Allah ta turo da wakilai, kuma mun daɗi sosai sosai dan ta turo mana tallafi. An turo mana da atamfuna har guda 50, kuma ta ba da kuɗi tallafi 100,000 a raba marayu. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ɗan iyaye, Allah ya bada, Allah ya ƙara girma.
To daga nan Kanan bara mu tafi zuwa Abuja, birnin tarayya, inda hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ce ta gano naira biliyan 30 da ake zargin an yi shirin yin da ciki kansu a ƙarƙashin dakatacciyar ministar ayyukan jin ƙai da yaƙi da fatara Dr. Betta Edu da kuma ma'aikatarta. Kazalika ta bayyana cewar a yanzu haka tana yin bincike kan wasu ma'ajiyoyin banki guda 50, kamar yadda wata mujalla da hukumar ke wallafawa ta bayyana. Bayanan masu ɗauki da sa hannun shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede suna cewar a halin yanzu kuɗin da aka gano naira biliyan 30 suna ajiye ne a cikin lalitar gwamnatin tarayya. Idan ba a manta ba, ran 8 ga watan Janairun bana ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da Dr. Betta Edu daga matsayin minista tare da ba da umarnin yin bincike kan wasu kuɗi da aka tura har naira miliyan 585,189 wanda aka tsara yin amfani da su domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi a jihohin Akwa Ibom da Cross River da Ogun da kuma Lagos, amma aka saka kuɗin cikin wani asusun banki na ƙashin kai. Ta wani ɓangaren kuma, shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Ola Olukoyede ya gargaɗi makarantu da manyan kantuna da otal-otal da sauran wurare kan gudanar da harkokinsu da kuɗin dala ko kuma dukkanin wani nau'i na kuɗin ƙasashen waje. Ola Olukoyede ya yi wannan gargaɗi ne cikin sabuwar mujallar da hukumar ke wallafawa ta wata-wata, inda ya barazana ɗaure duk wanda aka samu da irin wannan halayya. Shugaban hukumar ta EFCC ya ce duk wanda aka kama yana karɓar dala domin yin aiki ko siyan kayayyaki, za a hukunta shi ne bisa dokoki na masu aikata laifi a Najeriya. Ya ce hukumar za ta saka a kafar wando ɗaya da makarantu da manyan shaguna da otal-otal da sauran wuraren kasuwanci da ke amfani da dala wajen gwada da hada-hadar su maimakon yin amfani da takardun naira. Ta ɓangaren siyasa ko, su 'yan majalisar wakilai da ke ƙarshen jam'iyyar PDP sun buƙaci shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun da ya murabus daga kan matsayinsa saboda zarginsa da yawa jam'iyyar APC aiki. 'Yan majalisar bisa jagorancin Ikenga Ugo Chinyere sun ɗaga ayar tambaya kan dalilin da ya sa shugabancin jam'iyyar ya yi gum da bakinsa kan halin da jam'iyyar ta tsinci kanta a ciki a jihar Rivers, tare da ƙyale shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tsoma bakinsa kan rikicin. 'Yan majalisar sun yi kirarin cewar suna magana ne da yawun 'yan majalisa kimanin 60 a zauren majalisar wakilai da ke gashin jam'iyyar PDP. Kazalika sun yi zargin cewar jam'iyyar babu abu da take fuskanta sai asara da faɗuwa a zaɓe, rashin samun nasara a kotu na rashin shugabancin Damagun. Ta ɓangaren lafiya kuwa, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da wani shirin kiwon lafiya na ƙasa a matsayin ɓangare na matakan inganta lafiya tun a matakin farko. A wata sanarwa daga kakakin shugaban ƙasa Juri Ingila fitar, ya ce shirin zai ƙunshi matasan Najeriya dukkanin ƙananan hukumomin ƙasar nan 774, inda za su riƙa sa ido tare da bin diddigin ci gaba da ake samu a cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko da kuma yadda ake gudanar da ayyukansu. Ƙarfe 6 da mintuna 9 a Bichi da kuma Gaya a nan Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Za ku iya tafka muhawara kan labaran a dandalin sada zumunta kan Facebook Arewa Radio 93.1. Daga ƙetare, wata gada da ta rubuta kan layin dogo yammacin ƙasar Rasha ta yi sanadin mutuwar wata mata tare da jikatar wasu mutane biyar. An dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa bayan faruwar lamarin a ranar Litinin a garin Vezama na yankin Smolensk. Kimanin gidaje 8,000 ne suka fuskanci ɗaukewar iskar gas sakamakon lalacewar da bututun iskar gas ɗin yayi. Ana kan binciken musabbabin ruftawar Wadda ake tsammanin tsufan da ta yi ne ya sa ta wannan rubtawa. Naira ta sake samun tagomashi a jiya Litinin bayan an canzar da ita kan naira 1,120 kan kowace dala ɗaya kasuwannin 'yan canji na bayan fage. Farashin dala dai ya sauka da kusan kaso 9.62% idan aka kwatanta da yadda aka canzar da ita kan naira 1,240 kan kowace dala ɗaya a ranar 3 ga watan da muke ciki. An ga 'yan canji da ke cin kasuwar sa gefen titi a birnin Eko na sayar da dala kan naira 1,100 ko kuma suna sayan ta kenan kan naira 1,100, sannan ko suna sayar da ita kan naira 1,120, inda suke cin ribar naira 20. A bisa farashi na hukuma, takardar naira ta ci ribar kaso 1.63 cikin ɗari bayan da aka canzar da ita kan naira 1,230 da kwabo 61 a jiya, maimakon naira 1,000 kenan da 251 da kwabo 5 da aka canzar da ita a ranar 5 ga watan Afrilun bana. Mishakin attajirin nan ko mai tallafawa jama'a Tony Elumelu ya ce yana tunanin mallakar ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke buga gasar ajin ƙwararru ta ƙasa. Elumelu ya bayyana haka ne ranar Litinin a shafinsa na X lokacin da yake mar da martani kan saƙon da wani mai suna Adebaya Mustapha ya wallafa, wanda ya ba da shawarar cewa kamata ya shugaban ƙasa da ma'aikatar wasanni su jawo hankalin manyan kamfani a ƙasar domin su mallaki ƙungiyar da ke buga gasar Premier ta ƙasa. Mustapha ya ce matakin zai ƙara inganta gasar ajin ƙwararru a Najeriya. Dar Allah, tsakar ranar yau birnin Kano da kuma Zaria, Kaduna za su kasance ne cikin zafin rana bisa ma'aunin Celsius na 40, yayin da Ilorin, Akwara da kuma Amina a Naija za su kasance cikin yanayin ɗumi a bisa ma'aunin Celsius na 38. A kudancin Najeriya, Fatakwal a can Rivers da Nnewi a Anambra za su kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 33, yayin da Abeokuta, Ogun da Osogbo a can Osun za su kasance cikin zafi a bisa ma'aunin Celsius na 36. Idan muka bar gida Najeriya, wanda Kamaru zai kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 31, yayin da Maraɗa jamhuriyar Nijar zai kasance cikin yanayi na zafin rana bisa ma'aunin Celsius na 42. To a rana mai kamar ta yau, 9 ga watan Afrilun 2009, babban bankin Najeriya rage kuɗin ruwa wajen karɓar bashi zuwa kaso 8 cikin 100 a makon kaso 9.75 cikin 100. Kazalika a rana irin ta yau, 9 ga watan Afrilun 1999, dogarawan shugaban jamhuriyar Nijar suka kashe shugaban ƙasar Nijar Ibrahim Bare Mai Nasara kenan a lokacin da yake hawa jirgi a Yamai, babban birnin ƙasar. Da ƙarshe, a rana irin ta 9 ga watan Afrilun 2012, mutane 12 ne suka mutu sannan 30 suka jikkata bayan da wani bam ya tarwatse a wata kasuwa mai cike da cunkoson jama'a garin Baido na ƙasar. Ran ka kafa labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin ne sallama ga bitar kanunsu. Mai alfarma sarkin musulmi ya ayyana gobe Laraba a matsayin ranar idin ƙaramar sallah. Hukumar EFCC ta gargaɗi makarantu da otal-otal da sauran wuraren kasuwanci da su guji karɓar dala wajen gudanar da harkokinsu. 'Yan majalisar wakilai 60 sun buƙaci shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ya murabuza kan kujerarsa sakamakon zarginsu da yawa jam'iyyar zagon ƙasa. Da ƙetare, wata mata ta rasa ranta bayan da wata gada ta rufta akan layin dogo a can Rasha. Da haƙuri ake wuce sanyi ba da abin rufa ba. Da haƙuri ake wuce sanyi ba da abin rufa ba, kar maganar kenan a wannan rana Talata daga ita sai Laraba. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, ko Lawale Omoni ne ta ce su, Kamaluddin ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barka da safiya.